أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba da karatunmu na al'ahkamu sultaniya wal game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda a wannan littafi a cikin babubukan shi guda 20 muna babi na 19. A babi na 19 muna fasali na uku. Wannan babi gana ne akan hukunce-hukunce ko kuma manya-manyan laifuffuka, wanda mun ji abin da ake ce ma manya-manyan laifuffuka a musulunci. Mun ji hikima ta shari'a da ta samu su haddi. Mun ji laifi na farko shi da yadda ake a kafa hujja ko ake gano wanda ya yi zina a musulunci domin a zartar mashi hukunci. Mun je a ɓangare da haddi na zina, an kasa mutane gida biyu, wanda yake muhsin da wanda ba muhsin ba, wanda bai taɓa yin aure ba da wanda ya taɓa aure. Wanda bai taɓa aure ba za a mai bulala 100, wanda ya taɓa aure za a jefe shi bayan cikar waɗannan shaidannu guda huɗu ko kuma ya yi ikirari. Sai fasali na biyu muka yi magana akan sata. Me ake ce ma sata? Wace irin sata ce ake yanke hannu? Ya ake tabbatar da hukuncin sata da dukkan abin da suke da alaƙa da wannan. To mun shiga fasali na uku mai magana akan shan giya, akan abin da ya shafi shan giya. Mun ji lalle giya tana cikin Ummul khaba'is ake ce mata, uwar zunubai, wadda tana iya dalili na laifuffuka da dama, kamar da muka kawo ƙissar wani wanda wata mugunyan mata ta rufe shi, ta ƙulla mashi makirci. A ƙarshe dai ta bashi zaɓi uku, ko dai ya yi lalata da ita, ko kuma ya sha giya, ko ya kashe yaro. Yake ganin kamar giya ta fi sauƙi shan giya. A ƙarshe wannan dalili ne na ko kuma cikin dalilai na kasancewar giya Ummul khaba'is. Mun ji shan giya idan mutum ya sha haddin da za a yi mashi shine bulala 40 a farkon musulunci. Lokacin da mutane suka yi sakakanci, sai sahabbai suka haɗu suka yi ijtihadi, suka yi ijma'i na cewa wanda ya sha giya a yanke mashi hukunci ko haddi na bulala 80. Saboda me? Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa duk wanda ya sha giya zai yi maganganun banza, in ya yi maganganun banza kuma zai yi ƙarya, zai wa mutum ƙazafi, sai a yi mashi hukuncin ƙazafi. Kun ga kenan ƙiyasi game da hukuncin ƙazafi bulala 80. To akan wannan muka tsaya, yau za mu ci gaba a wannan shafi na 290, 290. Na.
Ƙarshe. A'udhu billahi samii'il alim min hamdihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa fi qadari ma yudhmanu minha qawlani. Wa thani nisfu diyatihi li'anna nisfa haddihi nassun wa nisfuhu mazid. To mun ji magana ta ijtihadi na malamai sahabbai na cewa yanzu abin da suke gani wanda ya sha giya ya mashi bulala 80, duk da cewa a can farko ta 40 ne, sai suka yi ƙiyasi a da shi wanda ya ƙazafi. To amma duk da haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa duk wanda aka wa bulala 80 abin nan ya mutu dalilin wannan bulala 80, Sayyidina Ali ya ce za a biya, saboda wannan shi yake da nassi. To meye gwargwadon abin da za a biya? Za a biya diya gaba ɗai? Mutum ne aka wa bulala 80 ya mutu, za a biya diya gaba ɗai? Ƙauli na farko na malamai suka ce za a biya diya shi kamila, diya kisa, tunda already an wuce haddi na nassi. Na biyu malamai suka ce a'a, za a biya rabi, saboda bulala 40 suna da nassi, bulala 40 su ne ijtihadi. To ala ayyati halin, abin da malamai masu ta haƙiƙi suka tabbatar cewa bulala 80 ko da ayan mutum su ya mutu ba za a mashi, ba za a biya ba, saboda mi? Saboda ijtihadi ne, kuma balma ijma'i ne na tsakanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai mu ci gaba. Malai ce wa man ukriha ala shurbil khamri aw sharibaha wa huwa la ya'lamu annaha haramun fala hadda alaihi. Idan aka tilasta, duk wanda aka tilasta akan shan giya, an ka tilasta shi ya sha giya, kun ga tilastawa, inna Allaha tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alayhi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Hakika Allah ya yi rangwame ga al'ummata idan mutum ya yi kuskure ko ya manta ko abin da aka tilasta shi a kan shi. Ko kalmar kafirci da muka gani a Alƙur'ani yake bayani, aka tilasta mutum sai ya kafirta, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ya zama yana da imani a cikin zuciyar shi. To jama'a, tilastawa wadda ta zama haƙiƙanin tilastawa, aka wani ya tsare mutum ya ce sai ya sha giya, in ya sha giya ya fito ba za a yi mashi abin nan bulala, ba za a yi mashi haddi ba. Kamar yanzu irin wa'annan arna ɗin masu hasadan musulmi, dan meye hasada? Ko a littafansu giya bata halatta ba, cin alade bai halatta ba, amma saboda suna hasada, hasada min indi anfusihim, mu mun tsare addini wanda shine rubuce a Attaura, shine a Injila, shine a Alqur'ani, amma mu da muka tsare mu suke hasada. Waton suna son duka a taru a lalace tare. Don haka suna hasada mu don an hana shan giya, mu ba mu shan giya, amma su suna sha. An hana cin nama alade, su suna ci, amma mu ba mu ci. To idan wani faɗa ya faru tsakaninsu, sai ka ga sun tilasta musulmi, idan suka sa Musa a musulmi, suka sa shi a wani lungu, sun tilasta shi ya ci alade ko su ba shi giya ya sha, suna dariya. To almuhim, wanda aka tilasta ya sha giya ba a yi mashi haddi, ko kuma ya sha giya bai san cewa haramun ba ce sosai. Wani zai cewa akwai wanda bai san giya haramun ba ce, haka ne. Ai jama'a, al'amari na addini hukunce hukuncewa gare su. Wani hukunci kai kana ganin shi ƙarami, amma wani babba ne a wani wajen wani bai sani ba. Ko kila musulunta yayi, sabon musulunta ne, shi bai ɗauka shan giya a musulunci haramun ba ce. Yan musulunta, bayan musulunta ya ci gaba da shan giya, shi aka kama shi ya sha giya. To kaga shi bai sani ba, don haka ba za a yi mashi hukunci ba. Kun gane ko? Allah baya kama mutum akan hukuncin abin da bai sani ba. To malat cewa in shariba hali atashin hudda Li'annaha la tarwi wa in sharibaha lida'in lam yuhad li'annaha rubbama yabra'u biha. To yanzu mutum ne ya sha giya saboda kishi, yana jin kishirwa, ya duba dama ya duba hagu, bai samu ba sai kwalba giya zai sha. A mala ya ce za a yi mashi haddi saboda ba a san giya da abin nan kwancin ɗin ƙishirwa ba, ba ta kashe ƙishirwa. Kun gane ko jama'a? Amma mu kula a nan cewa aka yi don ƙishirwa. Amma da yanzu a ƙaddara ya zo ne ƙishirwa ta kai mashi karo har ya kai zai iya mutuwa. To wannan kan da giya da alade da mushe, kun gane, duka ya halatta domin ya tsira. Amma nan ana magana kawai ƙishirwa, mutum ƙishirwa ta dame shi bai samu ruwa ba kawai ɗauki giya ya sha, to za a yi mishi haddi. Ba ta cikin abubuwan da ke abin nan warkar da ƙishirwa. To yanzu sai wanda ya sha kuma saboda wani ciwo, to nan mala ya ce ba za a yi mashi haddi ba, akwai yiwuwar tana iya warkassuwa duk da cewa haramun ne. Allah Maɗaukakin sarki bai sanya magani ga abin da ya haramta muna ba. Duk abin da aka haramta muna ata qada ibahatan nabiz hudda wa in kana fi adalati. To nabiz ba giya bace yanzu, mutum ne ya halatta jus wanda aka yi a da dabino, kun gane ko, har ya tsema nabiz, to ya ce halat ne ba haramun ba ne wanda ke buga suwa, duk da cewa yana akan adalcin shi ba za a ɗauke shi fasiki ba. Kun gane ko? Saboda mi? Saboda saɓani ne na malamai. Yuqirra bi shurbil khamri al-muskiri aw yashhadu alaihi shahidani annahu shariba mukhtaran ma lam ya'lam annahu muskir. Mutum ne aka ce ana wa sukran ɗan maye wanda ya yi maye za a yi mashi haddi, ba za a yi mashi haddi ba, sorry, sai shi da kanshi ya yi confessing, ya yi ikirari, ya ce lalle ya sha giya. Wannan sai nuna muna ashe idan aka samu mutum yana maye sai an tantance, saboda mayen na yana iya zuwa ta wasu hanyoyi daban-daban. Yana yiwa ƙila wata allura ce aka yi mashi ta bugar da shi, yana yiwa wani abinci ne ya ci yanzu kamar irin fura malam ta bugar da shi, ƙila ta yi tsami ta abin nan ya sha ta bugar da shi, ko wani abu haɗe-haɗe ne kamar zuma, ko ita idan mutum ya sha ta yi yawa tana bugarsuwa. To mala ya ce dan kawai an ga mutum yana maye ba wai kawai za a kama shi a yi mashi haddi ba, sai inda shi da kanshi aka tambaya ce eh giya ya sha, ko kuma shaidannu guda biyu adilai wanda ba fasikai ba su tabbatar da cewa lallai sun gan shi yana shan giya, kuma ƙarin dalili yanzu gashi yana maye. Kun gane ko jama'a? Kuma su tabbatar da cewa su wannan shaidannun da raɗin kanshi annahu mukhtar, da zaɓin kanshi da raɗin kanshi ya sha wannan. Ba shafi'i ne, ya yi rubutu ƙwarai a littattafan shafi'iyya, sannan ya yi rubutu ƙwarai a littattafan hadisi, don haka faƙihi ne kuma muhaddis ne. To shi wannan Abdullahi Zubairi suna ne Ahmad ibn Ahmad bin Abdullah bin Muhammad bin Az-Zubair, haka dai sunan shi. To shi wannan Az-Zubairi yake cewa a hudduhu lisukur, duk wanda ya sha giya yayi maye, ya ce zai mai za a yi mashi, zai in ni ne nake da hukunci zan yi mashi hukunci na maye. Kun gane ko?
Mala ya ce wa hadha sahun Imam annahu qad yukrahu ala shurbil muskir, saboda ana iya tilasta mutum akan shan giya, a zo a same shi yana maye, yana tangadi, sai a ɗauke shi kawai a mashi bulala. Don haka sai an tabbatar, ya tabbatar da cewa ya sha ta da son ran shi, ba tilasta shi aka yi ba, ko kuma shaidannu biyu adalai su tabbatar da cewa lalle ya sha giya. To wa hukumu as-sakrani fi jaryan al-ahkam alayhi kas-sahi. To duk wanda ya sha giya, wal iyaz billah, har yayi maye, malai ce kasahi, haka yake kamar wanda yake lafiya lau game da hukuncin shari'a. Jama'a, wanda yake lafiya lau, mutum baligi mai hankali musulmi, ba shine mukallafi ba? Kaga dole shi sallah, dole ya azumi, dole in yana da kuɗin zakka ya zakka. Kai kan duk sauran hukunce-hukuncen musulunci za su hau mukallafi ko? Yace to shi ma wanda ya sha giya, hukuncin da za a yi mashi kamar hukuncin mukallafi ne wanda yake lafiya lau garau. Ma'ana wanda ya sha giya ya zagi wani, za a yi mashi hukuncin zagi. Yawa wani ƙazafi, za a yi mashi bulala 80. Ya lalata kayan wani, zai biya. Bai yi sallah ba, za a yi mashi hukunci. Kai kan ba a ɗauke mashi hukuncin komi. Hukuma a hukima bi naqidi fi'ili, an yi mai daidai abin da laifin shi ya kamata. Wace je sha giya? Dan shi ne jama'a, Malikiya suka tafi akan cewa mai sabo wanda ya tafiya ta sabon Ubangiji, idan ya yi tafiya ba zai za a wa wancan hukunci, shi ma haka za a yi mishi hukunci. Don haka da yawa daga cikin malamai ma sun tafi akan cewa wanda ya sha giya, jama'a, ya saki matar shi, za sakin ya auku, saki yayi. Kun gane ko jama'a? Ya don haka shine mala yake faɗa nan cewa wa hukumu sukrani fi jaryanil ahkami alaihi kasahi, hukuncin wanda yayi maye saba ma Allah yi. Ta ya maye yake saba ma Allah? Shine ya sha giya bisa ga son ran shi, ba tilasta shi aka yi ba, sannan kuma ya san da cewa giya haramun ce. Duk wanda ya cika wannan sharuɗa da son ran shi, ba tilasta shi aka yi ba, ya san giya haramun ce, ya ɗoka ya sha, to duk idan ya yi maye ya yi wani abu na laifi, hukunci yana nan akan shi. Shi yake nufi wannan kenan. Mafhum nashi, mafhumul mukhalafa, shine wanda ya yi maye da giya bai san cewa giya haramun ba ce, ko aka tilasta shi ya sha giya, aka wani ya tsare shi ce wallahi ko ka sha giya ko in harbe ka yanzu, kuma ya tabbatar da zai harbe shi, to duk in yayi maye, duk abin da yayi ba za a rubuta masa laifi ba, ba ya da laifi. Ikrahihi ala shurbil khamri ma lam ya'lam annahu muskirun lam yajir alaihi qalam. Mala ya ce wanda duk da cewa ya hita daga hukuncin sabo, wanda aka tilasta ya fita daga cikin hukuncin mai sabo, matuƙar bai san cewa a wannan abin da ya sha ba maye ne, ko kuma matuƙar ba tilasta shi aka yi ba, kuma alƙalami na shari'a wanda in mutum ya balaga za a sa mashi mala'iku, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, a sa mai mala'iku biyu wanda duk ya aikin ƙwarai na dama ya rubuta, in yayi mugun aiki na hagu ya rubuta. To duk wanda aka tilasta ya sha giya ko ya sha giya bai san haramun bace yayi maye, to bai da alƙalami akan shi.
Kamar da hadisi ya zo akan cewa mai bacci sai ya tashi. In mutum yana bacci ya kama magagin bacci ya yi wani sabo, ba za a rubuta mashi zunubi ba. Kun gane ko jama'a? Ya zagi ne, ba za a rubuta mashi zunubi ba. An ɗauki alƙalami gare shi. Wa anis sabi hatta yahtalim, haka nan ƙaramin yaro wanda bai balaga ba sai ya balaga, sai lokacin da ya balaga. In ya balaga daga nan alƙalami ya haushi. Sannan mahaukaci sai ya ji sauƙi. Idan mutum yana hauka, mahaukaci ne, bai da alƙalami a kan shi. Allah ba zai tambaye shi mahaukaci ne. Azumin shekara kaza da kaza baka yi ba, ba za a tambaye shi ba, bai da alƙalami, mahaukaci. Ma nan wanda aka tilasta sha giya, ko bai san giya haramun bace ya sha, shi ma bai da alƙalami. Kalmugma alaihi, kamar wanda aka so masuwa ne, wanda ya suma unconscious, wanda yake unconscious ya ji abin nan, hukuncin su ɗaya, bai da alƙalami. Mun fahimci wannan. Malam ce waqtulifa fi haddil muskiri, fa dhahaba Abu Hanifata ila anna hadd as-sukuri ma zala ma'ahu al-aqlu hatta la yufarriqa bayna al-ardi was-sama'i wala ya'rifa ummuhu min zawjatihi. Yace malamai sun ƙara ma kansu ilimi, shin wani irin ma da wani abu mai bugassuwa. Giya idan mutum ya sha, sawa'an ta bugar da shi ko bata bugar da shi ba, sawa'an tana da yawa ko bata da yawa, ya sha giya za a yi mashi haddin giya. Kun gane? Amma nabis, wani concoction wanda aka san yana bugassuwa, wanda ba giya ba ne, mutum ya san yana bugassuwa, to ba za a yi. Mun ji saɓani na malamai, wanda Imamu Abu Hanifa ya tafi ba za a yi mashi haddi ba sai ya kai ga haddin abin nan bugassuwa. To nan ma yake cewa malamai sun yi saɓani, shin wani irin haddi ne za a iya gano mutum wannan abin da ke bugassuwa ya sha har ya sa shi maye, wani irin maye ya ake iya quantifying a gano mutum ya sha kawai ya dai ji bai jin garau shikenan ya yi maye, ko kuma sai ya kai ga wani manzili sannan za a iya cewa eh to wannan mayen ya kai na a yi maka haddi. Shine nan mala ya ce mayen da za a yi haddi ga wannan abin sha ɗin, Abu Hanifa ya ce shine haddin mutum hankalin shi ya gushe har bai iya bambantawa tsakanin sama da ƙasa, bai iya bambanta wannan matar shi ce, wannan uwar shi ce. Kun ga maye yayi zurfi. To idan mutum ya kai, ba za a yi mashi haddi ba sai ya kai irin wannan stage ɗin, level ɗin na bai iya bambanta tsakanin sama da ƙasa, bai iya bambanta tsakanin uwar shi da matar shi, to wannan yayi maye, don haka yanzu ya zama hukuncin giya, sai a yi mashi hukunci. Amma ga me? Kayan shaye-shaye wanda ba giya ba. In giya ce, ko marufin kofi ya sha, ya sha giya, za a yi mashi haddi. Muna tare a Imamu Abu Hanifa yadda ake gano mutum ya haddin da mutum zai kai a yi mashi haddi na maye. To wa haddahu ashabu Shafi'i bi annahu ma afda bi sahibihi ila an yatakallama bi lisanin munkasirin wa ma'anan ghayr muntazim wa yatasarrafu bi harakatin mukhtabitin wa mashyin mutamayil. Shi kuma Imamu Shafi'i ya ce kayan abin sha wanda ba giya ba, wanda za su kai a yi mashi haddi, shine bakin shi ya kare, sai zama bakin shi bai fita, Harshen ya kare. Magana ce babu tsari, shi ɗauko wannan, shi ɗauko wannan, ya bugu. Yana mu'amala, yana halayya ta mahaukaci, yana tafiya yana tangaɗi, yana rangaji. Jama'a, mun san wannan kalmomin ko? Tangaɗi da rangaji. To idan mutum ya kai wannan haddi, malaman Shafi'iyya suka ce lalle ya kai haddin da za a yi mashi haddi. Ashe wanda ya sha kokin a wajen Shafi'iyya, in har yanzu yana cikin hankalin shi, ba za a yi mashi bulala 80 ba. Amma in ya sha kokin ko ya sha wani abin sha ko ya sha totolin ya kai wannan haddi, to za a kama shi a yi mashi bulala 80 na shan giya, saboda yanzu hukuncin su ɗai da mai shan giya. Wani zai ce ai wa'annan ma abin sha wani lokaci sun fi giya hatsari. Lalle sun fi giya hatsari, amma dole mu tsaya akan nassi. Shari'ul Hakim abin da ya ce giya ita take da nassi. Duk abin da ba giya ba an yi ƙiyasi ne akan shi. Don haka shi tunda aka yi ƙiyasin giya, aka yi ƙiyasin wani abin maye da giya, to dole sai ya ba da abin da giya ke badawa. Dama me ake ce ma ƙiyasi? Ƙiyasi shine aka ce abubuwa biyu ne, guda mai nassi na shari'a, nassi, amma dalilin da yasa aka ba wancan hukunci akwai wannan dalili ga wannan wanda bai da abin. Kun gane ko? Shine malaman law suke ce ma abu biyu ne suke, amma they are sharing the same fact. Fact, yanzu kun ga giya, me yasa aka ce ai abin nan? Saboda ana maye. Wannan maye an same shi cikin kokin? Eh, an same shi cikin kokin. An same shi cikin totolin? Eh, an same shi cikin totolin. An same shi cikin wiwi? An same shi cikin wiwi. To sai mu ƙiyasta shi da giya. Amma a wani lokaci ne za mu ƙiyasta shi da giya? Sai ya kai lokacin nan da aikin nan da giya take yi ta bugasuwa. Kun gane ko jama'a? Amma 'yan giya ce fa, da ta bugar da bata bugar ba, duka za a wa mutum hukunci. Mala ya ce wa idza jama'a baina ittirabil kalami fahaman wa ifhaman wa baina ittirabil harakati mashyan wa qiyaman sara dakhilan fi haddi sukar. To yanzu bai kai lokacin da zai magana ce ta zama karayyen magana, ana gane maganar shi, yana fahimta, ana fahimtar shi, sai dai a mashalo wajen tafiyar shi, duk da cewa yana iya tashi, yana iya gane sama nan sama ce, yana iya gane ƙasa, yana iya gane wannan matar shi ce, yana gane wannan uwar shi ce, yana gane wannan yayar shi ce, wannan ƙanwar shi. Amma yanzu ya zo yana tangaɗi, yana mashalo. To malam ce still dai wannan yana cikin haddi na ya kai darajar stage inda za a iya mashi haddi. Malam ce wa ma za da ala hadha fa huwa ziyadatun fi haddi sukur. Abin da ya ƙaru akan wannan na me, na tangaɗi da me ya ƙaru, wal iyazu billah, kamar mutum ɗan giya ya zo ya kama ya yi fitsari da amaye amaye. Kun ga wannan duk ba a ambace shi ba. To ƙari ne shi kan ya zama tinkil, ya zama top. Shi wannan ya ma wuce wuri. Don haka kawai a jira in giya ta sake shi sai a mashi bulala. Kun gane ko jama'a ko? San ba a mashi bulala lokacin da yake cikin giya, sai ya fita cikin maye, lokacin da hankalin shi ya dawo, sannan a yi mashi hukunci, sannan zai zama deterrent gare shi ga wani shi. To jama'a, wannan shine ƙarshen wannan babi, fasali na uku game da haddin giya. Bayan fasali na ɗaya mun yi magana akan haddin zina, na biyu mun yi game da magana game da sata, na uku ɗin nan muka zo akan haddin giya. In Allah ya ja kwanan mu da iko, Fasali na huɗu zai zo wanda ke magana akan ƙazafi da kuma li'ani. Ƙazafi da li'ani. Fatar Allah ya ja kwananmu da iko, Allah ya taimake mu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, ya ba mu iko aiki da shi. Kuskure Allah ya shafe cikin zukata, ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin mu tafi, akwai ƙarin bayani ko tambaya? Eh, akwai ƙarin bayani ko tambaya? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Eh. Eh. In ya tashi me?
Ya tashi a gyangyaɗi, kamar yana bacci ya tashi.
Eh. Eh. In ya tashi yana gyangyaɗi sosai ba za a yi mashi haddi ba.
Misali kamar ya tashi,
Tuna misali, ai gyangyaɗin da me yasa shi gyangyaɗi ba giya ba ce. Ko kana nufin in ya sha giya? Eh.
Kamar ya tashi a bacci,
A to bacci ai ba giya ba ne.
kuma ya zo ya saki matarsa, ka ce in zagi ya yi,
Sosai.
kamar ya saki matarsa, wannan tashi wanda ya yi a bacci.
Ba bacci ne ce ba. Misali ne na kawo ga mai bacci. Abinda muka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an ɗauke ma mutum uku alƙalami. Mai bacci sai ya tashi daga bacci. Ma'ana in mutum yana bacci, duk abin da ya faɗa a cikin bacci ba a considering ɗin shi. Ka gane? Yana bacci ya zagi wani ko ya ma saki matar shi ɗin kamar da kace, ba za a yi considering wannan sakin ba dan bai cikin hankalin shi ba. Ka gane? In dai bacci yake yi. Ka ji wannan? Na biyu, Annabi ya ce ko abin nan ƙaramin yaro sai ya balaga. Na uku, mahaukaci sai ya ji sauƙi. To don haka nan maganar bacci, in mutum yana bacci bai da alƙalami a kan shi. Ehen. To, ƙarin bayani? To, bismillah. Wa alaikum salam. Eh. Saura. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Malam ce bayanin da dai na ƙarshe na bambanta sauran abubuwan maye da giya. Ga kuma magana ta cewa kullu muskirin haram wa kullu khamrin haram. Wannan magana ce Sayyidina Umar. Haka yake. Yes, yanzu misali, a duk abin da alhamru ma khamar al-aqal, ai shine hadisi. Giya ita ce abin da ya rufe hankali. Ka gane? Shi a giya. To amma na abin da suke nufi akan hukunci, har gobe akwai bambanci tsakanin wannan giya ce da wannan abin ba giya ba ne amma yana bugassuwa. Ka gane? Ba giya ba ne yana bugassuwa. Yanzu misali, wannan syrup da 'yan ƙwaya suke sha, 'yan ƙwaya suke sha, totalin da ire-iren shi, giya ne? Ba giya ba ne, saboda in mutum ma bai da lafiya yana sha. Ka gane? A wiwi giya ce? Ba giya ba ce. Cocaine giya ne? Ba giya ba ne, amma duka suna bugassuwa. An yadda da ce suna bugassuwa, amma malamai abin da suka ce, ba za a wa mu ita giya da mutum ya sha da ƙan kaɗan da mai yawa ta bugar da shi ko ba ta bugar da shi ba, duka za a yi mashi bulala 80 haddi. Kaji ita giya ko? Amma sauran abubuwan shan giya, abubuwan maye, ba a ɗaukar su a matsayin sun kai haddi wanda za a wa mutum haddi sai sun bugar da mutum. Ka gane ma'ana?
Sai sun bugar da mutum. Yanzu mutum ya sha totalin, lafiya lau, bai bugar da shi ba, ba za a kama shi a yi mashi bulala 80 ba. Saɓanin giya, yana wannan abin nan marfin abin nan kwalbar totalin ɗin, yana shan ta, in giya ce, kai tsaye za a yi mashi bulala 80. Amma in kokin ne ko giya ko wani abu duk da kasa yana buga suwa wanda ba a ce mashi giya ba, a san shi da sunan giya ba, mun ji an ce yana buga suwa, amma ba za a wa mutum haddi ba sai ya kai haddin bugasuwa. Shine ma nan malamai suka faɗa mana me ake ce bugasuwa. Ma Shafi'i in abin nan Hanafiya suka ce sai ya kai bai bambanta sama da ƙasa, misali bai bambanta uwar shi da matar shi. Ma Shafi'awa suka ce shine magana ce ta kare, ba a fahimta magana ce, ka gane? To don haka lallai giya shine abin da duk abin da ya juyar da hankali giya ne. Aina abin da ake nufi, duk abin da ya juyar da hankali. A can lokacin farkon musulunci, abin da aka sani giya ta dabino da me yake da suna, ‘yan abubuwa ne ‘yan kaɗan, da inabi, da inabi da sauran abubuwan da ake giya da su ‘yan kaɗan ne. Yanzu kada wani ƙarshen duniya ya zo a yi giya ba da dabino ba ko ba da inabi ba, da wani substance, ya ce a'a, ba giya ba ce. Shine ya ce alhamru ma khamar al'aqal. Giya ita ce abin da ya juyar maka da hankali, sawa'an an yi ta da dabino ko an yi ta da inabi ko ba a yi ta ba, in giya ce, giya ce. Don haka abin da muke son mu fahimta a nan, duk abin da yake bugassuwa ba lalle yana da hukuncin giya, amma ba zai ɗauki hukuncin giya ba sai ya kai lokacin da ya kai haddin maye. Ita kuma giya ba a kula da mutum ya yi maye ko bai maye ba, ka gane bambancin su? Amma duk as far as Islam is concerned, haramun ne kuma abubuwa ne masu bugassuwa. Ila na ba da ansa. To a gurguje, da yake lokacin mu yayi, na so in tattauna abubuwa guda uku, amma zan yi magana abu ɗaya. Jama'a, kamar da muka gani wannan satin a social media, mun ga wani Ibo, ana ce mashi ko Mazi ko wani iri, ya fito yana magana cewa Ibo Muslims, musulmin Ibo da suke can wajajen ƙasa Enugu da Imo da sauran garuruwan da ya faɗa, ya kamata a kama su a kashe su, kisa ma kisa na ƙasƙanci, a gina rami a binne su da rai. Wannan clip ɗin yana nan yana yawo, da yawa mutane sun aiko min wannan. Ga cewa a lalle a hakki ne a kaina in yi abin da ya kamata na matsayin mu masu faɗakarwa, masu wa'azi. Saura da me saura, kowa ya ba da tashi gudunmuwa. Masu mulki su yi abin da ya kamata masu mulki su yi, na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa zalika adhaful iman. Don haka mu mun faɗa fa bi lisanihi muke iya yi, hukuma ita za ta yi fa bi yadihi. Don haka muna kira ga hukuma ta Najeriya, musamman hukumar NDSS, wannan ɗan ta'addat a je a bincika shi, a fito da shi, a gano inda yake, a gano asalin maganar, a hukunta shi, kowa ya ji an hukunta shi, kamar yadda mu ma a gefen mu musulmi, idan wani ya je ya yi sakin baki ko ya yi ɓaramɓarama, ba za a ƙyale shi ba, za a je a kama shi a yi mashi hukunci. Wannan shine adalci. Amma bai yiwuwa ana ƙasa ɗaya ya zama akwai 'yan bowa da 'yan mowa. In wa'yanta suka yi, ba za a yi musu magana ba, in wa'yanda suka yi, su za a wa magana, saboda manyansu wanda ya kamata su ƙwato musu haƙƙi sun zama a Allah dai ya sauƙaƙa. Muna a nan fa muka ga convicted abin nan mutum, wannan mai abin garaɗin a wannan me ake ce mashi, wannan wanda an kai conviction akan treasoning, akan cin amanar ƙasa da yaudarar ƙasa, Nnamdi Kanu, aka yanke mashi hukunci akan treasoning, ya ci amanar ƙasa, aka kai shi prison na Sokoto. Muka gani gwamna guda, executive gwamna, zaɓaɓɓen gwamna Ya ɗauki jirgi daga jihar ya je Sokoto da sunan ziyarar wannan convicted prisoner. Wani malami da sunan malamin addinin Kiristanci wanda ya fi kowa surutu, ya fi kowa tattalin kawo tashin hankali game da addinai, shi ma ya je gidan yari da ziyartar wannan Matthew Kukah. Da yanzu a ce wani ne daga cikin manya-manyan malamanmu ya je, ko wani daga cikin gwamnoninmu na arewa ya je ya ziyarci wani ɗan ta'adda a gidan yari, ya kake gani? Yanzu ga gwamnoninmu nan fili da fili, wasu su ana so a sa musu abin nan ta'addanci. Jiya ne ko nake ganin wani gwamna yana mamakin wai shi a matsayin shi na gwamna ake son alan ƙayama, ba ina yaban shi ba ne, alan ƙayama wai abin nan na ta'addanci saboda ɗaya wasu abubuwa na siyasa. Don haka muna kira ga gwamnati ta ji tsoron Allah, ta sani cewa komi yayi yanzu muna ina nan gwamnatin shugaba Buhari muka zo muna ƙoƙarin gwada mutane a zaɓi wannan gwamnati. Yanzu to har shugaba Buhari ya yi shekara 8 ya gama, yanzu har Allah ya karɓi shi. Ina kuke an kai gwamnatin Obasanjo? Haka masu mulki sani, kamar da wa'ancan suka zama tarihi, su ma za su zama tarihi. Don haka sai abin da ya kamata, musamman wannan, in akwai gwamnatin da ya kamata musulunci ya samu gata, wannan gwamnati ce wadda ta zo da sunan musulunci. Ko Buhari bai zo da sunan musulunci ba, Buhari ya zo da sunan adalci da sunan mai gaskiya. Amma wannan ƙarara an kai kamfe da addini da ita. Amma kuma ban zaton akwai gwamnatin da aka yi wadda musulunci ya sha wuya irin wannan gwamnati. Ban zato. A wannan gwamnatin ce aka gayyato maƙiya addini, maƙiya ɗan adam insaniya, ita ce Isra'ila, kace za a ba ta kwangilar dukiyarmu, za ta zama partner, za ta yi partnering game da harkar security. A wannan gwamnatin ce America ta buɗe baki take faɗa cewa wai ana wa Kiristoci kisan kiyashi. A wannan gwamnatin ce da ake ta Muslim Muslim, ita ce musulmi suka shiga hali na ƙaƙani yi. Gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Don haka muna kira da su, mu mun san wallahi komai yayi farko zai yi ƙarshe. Kuma duk waɗanda suka abin nan, kun san irin wannan abin nan akwai hadawa da 'yan shan miya, irin wannan ba su magana, ba su son muna yin ta. Nan lokacin Buhari muna ire-ire wannan magana na abin nan, Allah ya ji na zalunci ba, saboda muna ganin wasu abin nan sai da shugabanci. Inna Allah la yaza'u bis sultan ma la yaza'u bil Qur'an. Da yawa abin da malamai ba za su yi, in kana mulki rana guda za ka yi shi. Yanzu mu yi karatu na addini sannan a kai ƙaran mu wajen wani 'yan boko. Kuma duk wanda ke wannan kaskanci ne ke ja kanshi, wallahi. Wallahi duk wanda ke irin wannan ɗabi'a kaskanci ne, bai zama kowa, bai za abin nan. Don haka kwan ma ka hutar da kanka. Don haka wannan magana mun faɗe ta, lallai musulmi suna wahala a wannan gwamnati. Don haka muna kira cewa a kashe musulmi. Yanzu abin da waɗannan mutanen ba su ganewa, ku duba Sardauna fa, wanda ya kashe Sardauna yaron Sardauna ne, ba abin da bai mishi fa, amma da shi ya kashe Sardauna. To amma da an ka tashi retaliating, abin ya musu sauƙi, duk sun manta da wannan. Sannan waɗannan wanda suke magana irin wannan tashi hankali, ko da suna ɗauko tashi hankali, yanzu musulmi gidajenmu suna san gidajenmu, akwai musulmi irin su a wajajensu?
Dukiyar da take ta Kiristoci a cikin gidajenmu Kano da Sokoto da Zamfara, akwai ta a cikin, akwai ta Enugu da Imo. Wai misa waɗannan ba su da hankali da an ka ce ma in mutum kafiri ne bai da wayo? To don haka ya kamata gwamnati ta kula da wannan. Sannan cikin abubuwan da za mu ƙara gaya ma masu mulki, in ba su ɗauki mataki ba, faɗan addini ba a control ɗin shi, ya fi kowane faɗa bala'i. Faɗan siyasa mai sauƙi ne, saboda faɗan siyasa jami'an tsaro, ɗan sanda zai iya ce maka ni babu rana da siyasa, I'm not politician. Amma ƙarya ɗan DSS ko ɗan sanda ya ce maka shi babu rana da musulunci ko kiristanci. Dole ɗaya daga abin nan. To don haka kowa zai ɗauki ɓangare. Idan faɗan addini ya ɓarke, to gwamnati ba ta iya control ɗin shi. Ashe ko kafin lokacin ya zo, gwamnati ya kamata ta yi control ɗin shi. Kunni yana kawo mana ta'addanci a cikin ƙasa. Wallahi Matthew Kukah, in akwai gwamnati ta abin nan, ya kamata ta yi silencing ɗin shi. Duk wannan rikice-rikice da kake gani, ba abin da yake haddasa ma mutane sai ƙiyayya. Dama Kiristoci na arewa an koya musu, dama cikin littafansu ba komai sai nuna musu ƙiyayya cikin musulunci. Mu yanzu sai mu zo mu yi wata da watanni babu ranmu da wani abin da ya shafi kiristanci, maudu'in ta bai kawo ba. Amma su ka je ka saurare su ka ji, za a yi zaman coci a tashi baka ji an nuna musu ƙiyayya ga musulunci ba. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.